والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تبارك وتعالى عن صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين وعن التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعلنا يا مولانا من المحبين التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر والتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau muna halka ta biyu a cikin karatunmu na Raf'ul Malam amma rafa'a wa qabada iqtida'an bi sayyidil anam na Maulana Sheikh Ibrahim radiyallahu anhu. Muna 26 ga watan Zulhijja, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam 1443, daidai da 25 ga watan Julai 2002 miladiya. Yau ranar Litinin, za mu fara daga farkon littafi kamar yadda aka sani. Shehu radiyallahu anhu ya fara da Bismillahir rahmanir rahim, sallallahu ala man la nabiyya ba'dahu. Wato yana mai fara wannan littafi ko yana mai rubuta wannan littafi da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Dukkanmu dai mun san a falaloli na Bismillahir rahmanir rahim da kuma dalilai na farawa dukkan abin da za a fara a fara shi da Bismillahir rahmanir rahim, saboda hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda duk malamai suna kawo shi a farkon sharhin littattafai cewa kullu amrin dhi balin, kullu amrin dhi balin la yubda'u fihi bi Bismillahir rahmanir rahim fa huwa abtar ko fa huwa aqta'u ko fa huwa ajzam, da bambance-bambancen riwaya. Wasu malamai suna cewa ita Bismillahir rahmanir rahim ana kaddara mata wani abu lokacin da mutum zai fara, ya ce abtadi'u bi Bismillahir rahmanir rahim. To amma dai ba shine abin da ya fi ba da ma'anar rahim ba, sai dai a ce usannifu bi bismillahi, usannifu Bismillahir rahmanir rahim. Ban bismillahi din, amma in ka ce ina rubuta littafin, ina wallafa littafin da sunan Allah, to kana cikin albarkar sunan Allah tun daga fara wallafawar har kammalawa. A Bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin kai, sallallahu ala man la nabiyya ba'dahu, tsirar Allah ta tabbata ga wanda babu wani annabi bayan sa, shine annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Alqur'ani yana ce ma kana Muhammadu na ba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa khatiman nabiyyin. Dan haka manzo Allah ya zama shine cikamakin annabawa, ba wani annabi bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Akhraj al-Bukhari an Umar bin al-Khattab radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasulihi fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. Shehu radiyallahu anhu ya fara da wannan littafi kamar yadda al-Imam al-Bukhari ya buɗe sahihin shi da wannan littafi. Sannan magabata da yawa sukan fara rubutu ko su fara darasi da wannan hadisi, hadisin al-Imam al-Bukhari, riwayar Sayyidina Umar, Allah ya kara masa yadda. Hadisin suna kawo shi saboda nuna cewa kowane abu fa niyyar shi ake dubawa. Duk kyawun abu idan niyyar shi ta ɓaci a wurin Allah, wannan abun ya ɓaci. Amma idan abu mai kyau ne sai niyyar shi ta inganta, to shine ya cika sharaɗin inganci. Don haka ita kuma niyya cikin duk abin da za ka yi akwai niyyar da ya sa kai, ya danganta niyyar wannan ta mecece. Niyyar dan Allah aka nufa, dan manzon Allah aka nufa, shikenan sai a samu lada. Amma kar ka yi zato akwai wani aikin da ba shi da niyya. Kowane aiki yana da niyya kamar yadda hadisin ya faɗa.